أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna ɗauke muku da fassarar mafarkin dutsen Arfa da ranar Arfa. A wanda ya mafarki ya gan shi a ranar Arfa, to wannan mai mafarki idan yana da wani mutum na kusa da shi ko ɗan uwansa wanda ya ɓata, insha Allahu za a gansa cikin murna da farin ciki. Idan kuma mai mafarki ya yi faɗa da wani ne, to za su samu sulhi tsakaninsu insha Allahu. Sannan sau da yawa Arfa tana nuni da ranar Juma'a ko kasuwa ko kasuwanci mai riba, ya dai danganta da mai mafarkin da kuma yadda ya yi mafarkin. Wanda ya mafarki ya ga yana tsaye a kan dutsen Arfa, wannan mafarki nasa yana nuni da darajarta za ta ciru daga ƙasƙanci zuwa ainihin ɗaukaka, insha Allahu. Sannan yakan iya zama rabuwa ne da wani mai matsayi a wurinsa, kamar matansa ko abokinsa. Idan kuma wanda ya mafarkin tsayuwa a kan dutsen Arfa mai yawan aikata saɓo ne, hakan na nuni da zai tuba ya koma zuwa ga Allah. Idan kuma yana da wani abu da yake ɓoyewa, to abin zai bayyana. Amma idan mai mafarki ya ga yana tsaye a kan dutsen Arfa da ainihin daddare kafin fitowar alfijir, hakan na nuni da zai samu abin nemansa da buƙatarsa. Idan kuma bayan ketowar alfijir ne, to akasin haka. Allah shi ne mafi sani da ɗaukaka. Fassara kenan daga littafin Ta'dirul Anam fi Tafsirul Ahlam na Sheikh Abdul Ganiyu Annabalasi. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like kuma ku share na bidiyon namu domin 'yan uwa su amfana. Sannan muna maraba da tambayoyinku a sashinmu na comment, da sannu za mu amsa muku su insha Allahu a rubuce ko kuma mu yi muku bidiyon su. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.